Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya yi kira da a ƙyale mutane su zaɓi waɗanda suke so a zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisu da bai kammala ba. Shugaban ya kuma gargaɗi 'yan jam'iyyarsa ta APC cewa ba zai yi katsalandan a zaɓukan da za a gudanar ranar Asabar ba. Shugaban kuma ya umarci 'yan jam'iyyar da cewa maimakon tafka maguɗi a wurin zaɓen, kamata ya su nemi goyon bayan jama'a ta hanyoyin da ya dace domin su fito su zaɓe su. Rundunar sojan Najeriya ta ce ta samu nasarar daƙile harin 'yan Boko Haram da suka yunkurin kaiwa a garin Michika da ke jihar Adamawa. Mai magana da yawun sojojin, Kanar Sagir Musa, ya ce tun da wuri sojojin suka samu labarin mamayar Michika. Cikin gaggawa suka shirya rundunar da ta yi wa 'yan Boko Haram ɗin ƙawanya, inda sojoji suka halaka da dama daga cikin 'yan Boko Haram ɗin da ke ƙoƙarin arcewa. Ya ƙara da cewa a yanzu sojoji ne ke sintiri a garin Michika domin tabbatar da tsaro. Akanta Janar na Najeriya Ahmad Idris ya buƙaci lahirin ma'aikatan gwamnati da cibiyoyinta da su gaggauta shiga tsarin nan na bai ɗaya mai bayar da cikakken bayanin yadda ake biyan kuɗi ga ma'aikata na bai ɗaya da gwamnati ta ƙirƙira, ko kuma su fuskanci fushin gwamnati. Akanta Janar ɗin ya bayyana haka ne lokacin da ya karɓi baƙuncin Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya Muhammad Abubakar. A jawabinsa, shugaban 'yan sandan ya yaba da ƙoƙarin Akanta Janar na ganin cewa an samar da nagarta a harkokin kuɗi da kuma ƙididdiga a Najeriya. Ya kuma yaba da haɗin kan da ake samu tsakanin ofishin Akanta Janar da rundunar 'yan sandan Najeriya.